Ba da jimawa ba bayan yaɗuwar rahotanni a kafafen yaɗa labarai cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yi alkawari ga 'yan Najeriya cewa da zarar an zaɓe shi zai dawo da tallafin man fetur. DW Hausa sun hira ta musamman da Alhaji Atiku Abubakar game da kamun ludayin mulkin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda zargi gwamnatin da sata da rashin jin ƙan talaka da rashin cimma manufofi na gwamnati, kama da kan tsaro, tattalin arziki da sauran muradu da ake kafa gwamnati domin su.
Gwamnatin nan ta APC ta Bola Ahmed Tinubu tana bugun ƙirjin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Me zaka ce kan wannan ƙoƙari da ta ce tana yi?
Ba a taɓa yin rashin gaskiya irin wannan ba wallahi. Ba a taɓa yin gwamnati ɓarauniya kamar wannan gwamnati ba. Sata. Haba.
Amma ko yau ɗin nan shugaban ƙasa ya Shugaban ƙasa ya fitar da sanarwa cewa kadarori da kuɗaɗen da aka ƙwato na cin hanci da rashawa, amma karkatar da su a je a tallafi ɗalibai haka su je su ci gaba da karatu.
Ba zai yiwu ba. Wannan ƙarya ne yake, yaudara ce. Me yasa bai yi shi tun da ya zo ya hau mulki sai yanzu da za a an fuskanci zaɓe?
Your Excellency, mu ɗan koma can baya kan batun Malam Nasiru El-Rufai ɗin nan. Wasu na zargin cewa kamar ku da yake jam'iyyar ku kamar ba kwa yin abin da ya dace domin ganin cewa an fito da shi.
Ba abin da ba mu yi ba.
Wasu na cewa kamar kawai takardar manema labarai ce kawai ake fitarwa ku ce ba ku ji daɗin da aka tsare shi ba.
To me kake so mu yi?
A me ya kamata dai a ce kun yi don ku fito da shi?
Duk abin da za a yi muna yi. Muna ba iyalin shi goyon baya, muna zuwa wurin shi, muna aika mishi saƙo, yana aika mana saƙo da sauransu.
Your Excellency, abin da wasu ke magana shine kamar watakila shi shugabancin nan da ake ta magana, kamar abin da Malam Bahaushe ke ce ma na zanne mai ganin kokowa. Watakila yanzu kana zanne kana ganin ana shugabanci, kana ganin kamar ba iya ba, sai lokacin da ka je ka kama madafun iko sai ka ga ashe abin da kake kallo a waje ba shine zaka je ka tadda a ciki ba. Wani irin su dabaru zaka yi amfani da shi watakila in ka je ka ci gaba, wato ka ci da Najeriya gaba kamar yadda kake tunani?
Ba kamar mutum kamana ba, domin mene? Domin na taɓa yi.
Magana wasu 'yan Najeriya suna magana cewa kamar idan aka zo ana magana tattalin arzikin, sai ɓangaren gwamnati sai su ce kamar ya inganta. Idan misali aka je rumfar zaɓe 'yan Najeriya suka zaɓe ka, wani dabaru kake ganin zaka iya amfani da shi domin watakila shi tattalin arzikin ya je ga al'ummomi, musamman talakawa da ke can ƙasa?
Babban abu a nan shine ba rashin arzikin ba ne, a'a, satan arzikin da ake. Ka ɗauki misali yanzu abin da gwamnati ta faɗa yau, abin da ta tara, amma har yanzu ina tiriliyon 30?
Amma ana magana cewa an ba gwamnoni haka kuɗaɗe da dama.
A'a, bayan an ba gwamnonin ai akwai rashin gaskiya da kuma adalci wajen masu mulki, ba shakka wannan. Kuma tilas sai mun yi wannan maganin.
Kana da wasu 'yan dabarun da kake tunanin za a
Ai da mun yi. Duk wani wanda ya sata mun sa ya mayar. A arewacin Najeriya na ɗaya tilas ka ƙara yawan jami'an tsaro, ka ba su kayan aiki.
Haka 'yan sandan jiha ne?
Kwarai da gaske, cikin wata 3 za ka iya yi.
Kana kai me
Ai mun taɓa yi. A lokacin ma da Boko Haram ya fara, ai daga Yobe ya fara. Shugaban ƙasa ya kira ni ya ce, "Vice President, ga wannan abu tarzoman ya tashi, ya zamu yi?" Na ce da sauƙi. Ya ce, "To me zamu yi?" Na ce, "Kira shugabannin sojoji gaba ɗaya su zo nan ofishinka." Na ce ka ce musu ko su je su kwantar da tarzoman nan ko kuma su ajiye aikin su su tafi.
Sun zo ɗin?
Su wa shugaban ƙasa ya kira su.
Suka yanzu ba a kira a tunaninka?
Rashin shugabanci.
Amma Your Excellency, kamar Masu azancin magana na cewa kamar ba cinya ba kafar baya.
Rashin shugabanci.
Ba da jimawa ba yau ɗin nan ma ake magana Laraban nan tsaffin sojoji sun zo sun yi zanga-zanga suna magana haƙoƙinsu. Can kwanakin bayan ma tsaffin 'yan sanda su ma da suka ritaya su ma sun zo sun yi zanga-zanga kan wannan.
Don gaskiya ne ba a ba su hakkinsu, ba a biya su kuɗaɗensu.
Za ka yi wani abu kan shi ne? In ka samu dama za ka yi wani abu a kai?
Of course. Ai ba wai ba kuɗin ba ne, akwai kuɗin. Amma sacewa ake yi. Sai mu biya su hakkinsu.
Bari mu koma kan batun siyasa, tunda duk magana nan da ake ana magana ne ta a samu dama din. Ta yadda za a yi a samu dama din ta shine an tsaya zaɓe. In za a tsaya zaɓe kuma sai da jam'iyya. Kana cikin jam'iyyar ADC, kai ne ma ɗan takararta a halin yanzu, amma akwai wani ƙawance da ya fito mai wajen jam'iyyu kusan shida, kuma jam'iyyar ADC tana ciki. Ka san da wannan ƙawance da ake nema a yi?
Eh, muna magana. Amma ba mu kai jam'iyyu guda shida ba.
Kana shawarar za shiga?
Ina ji guda uku ne ko huɗu.
Ya ma ADC za ta shiga wannan ƙawancen?
A ƙwarai da gaske, da ba mu ne muka fara ma harkar ƙawance ba.
Kusan kowace jam'iyya daga ciki tana da ɗan takararta na shugaban ƙasa. Wataƙila idan aka zo aka zanna, aka sulhunta, aka sasanta, idan wataƙila aka ce kila ba kai ba ne ba wani ne, zaka mara mashi a ce dan a kada APC?
Mu je wurin ma da tukun mu isa wannan gaban, mu isa wannan gaban. Ita gwamnatin tarayya tana da matsaya. Gwamnatin jiha tana da huruminta. Ƙananan hukumomi suna da hurumi. Tilas ka yi aiki da waɗannan. Tilas ka yi aiki da gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi domin a samu inganta wannan.
Akwai dabara da ake yi?
Ƙwarai da gaske. Dabaran shine ka tabbatar da, mu ɗauki misali harkan zaman lafiya ko kuma harkan ilimi. Ka tabbatar da kowane wata za ka zauna da gwamnoni ɗin nan domin a tabbatar da an samu ci gaba a kowane fuska ko kuma kowane ɓangare. In ta zaman lafiya ne, in ta ilimi ne, ga inda muke so a kai, an kai wurin ko ba a kai ba.
Your Excellency, ba da jima wannan ba akwai wani labari da ya fita kamar kana magana cewa a 2007 akwai wani ɗan takara da wataƙila ya so ku yi tikitin Muslim Muslim, wato musulmi da musulmi, amma ka ƙiya. Jam'iyyar APC ta gwada wannan tikitin a 2023, ta yi nasara. Wasu 'yan Najeriya suna cewa ina ma a ce wataƙila Atiku Abubakar zai gwada irin wannan tikitin na musulmi da musulmi a 2027. Za ka ɗauki wannan shawarar ta wasu 'yan Najeriya?
To ina ta kai mu? Muslim Muslim ticket ina ta kai mu?
Ya, amma dai sun ci zaɓe da shi.
Baya ta mai da mu. Baya ta mai da mu.
Ina da
Amma dai an ci zaɓe da shi.
Ba zaɓe aka ci ba, sa an yi sace zaɓe dai zaka ce.
Your Excellency, wasu 'yan Najeriya suna yawan kukan cewa kamar wataƙila cire tallafin mai da jam'iyyar APC ta yi a bayan zaɓen 2023, wasu suna zargin cewa kamar shi ne ya tsunduma mafi yawan 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa. Mecece matsayinka game da tallafin man fetur ɗin idan kai nasara a zaɓen 2027?
Ni ban yi musu ga wannan cire tallafi ba, amma ina kuɗin suka?
Wataƙila in kai nasara za ka mayar?
Zan mayar. Kuma duk wani wanda ya sa ci kuɗi zai mayar.
Mai girma Wazirin Adamawa, wasu daga cikin matasan Najeriya suna ganin cewa kamar ire-iren ka haka wataƙila a wannan takara ko kuma a neman shugabanci ku ne kuka zo kuka tattare ma matasa dama. Me za ka ce game da
Ni ban tattare wa kowa ba. Me yasa kuka je kuka zaɓi Tinubu? Shekarun shi 90 da wani abu.
Idan Idan ba a nuna mutum ɗaya ba, an ce ire-iren ku ne.
Bai da lafiya. A to me yasa sauran kuka je kuka zaɓe su? Kaga na yi PDP, na yi APC, yanzu na ADC ko? To ba jam'iyyar da take ba matasa da mata goyon baya kamar ADC.
Amma Your Excellency, kamar yadda ka magana ɗin nan a 2000, wato a 1999 ɗin nan da 2003 da kai mataimakin shugaban Najeriya, ban sani ba ko ka sani, amma wasu daga cikin 'yan Najeriya suna zargin cewa kamar lokacin da aka dawo dimokuraɗiyyar nan a 1999, kusan wai matsalolin da ake fuskanta a Najeriya, wasu na zargin cewa kamar ku ne ma ummul abaisun waɗannan matsalolin.
Amma wannan tatsuniya ne.
Amma me zaka ce kan masu wannan zargin?
Tatsuniya ne kai don Allah ba fa tun da aka dawo da mulkin kai aka ba abin nan faran hula, ba a taɓa yin gwamnati wanda ta yi aiki kuma ta yi gaskiya ta nuna adalci kamar gwamnatin mu ba. Shi yasa har yanzu ba a samu gwamnatin da ta kai abin da muka yi ba.
Idan aka buga siyasan nan aka zo, dama dai mutum ɗaya ne zai yi nasara ɗin nan. Idan Allah ya sanya kai ne kai nasara, dama wataƙila haka kake fata. Idan kuma aka san haka ne, zaka sake wata takara a 2031?
Ai na faɗa na ce daga wannan takarar ba zan sake ba.
Jam'iyyar nan taku ta ADC tana rasa wasu jigajigai, musamman Katsina akwai Mustapha Inuwa, tsohon sakataren gwamnati da ya fita, akwai Lawal Daura shi ma da ya fita ya koma jam'iyyar APM, shi kuma Mustapha Inuwa ya koma ADC, jam'iyyar APC mai mulki. Yaya kake ganin wataƙila jam'iyyar nan taku ta ADC za ta tunkari zaɓen 2027?
Wallahi bai ba mu fargaba ba, ba mu fargaba da abin da ya faru abin nan a Katsina ba.
Amma 'yan siyasa na cewa ko da mutum ɗaya aka rasa asara ce, amma kuma ga jigajigai suna hita, kuna cewa bai ba ku fargaba ba.
Bai ba mu. To mun ɗauki misali Daura ya taɓa yin siyasa ne? Ta yaya muka san ƙarfin shi a siyasanci? Za ka ce Mustapha Inuwa ya yi siyasa, ya yi sakataren gwamnati, ya yi kaza, ya yi kaza da sauran.
Kai magana cewa kamar a lokacin da kuka yi mulki a 1999 da kuma 2003 zuwa 2007, kun kawo ma Najeriya ci gaba da kai da tsohon mai gidanka Olusegun Obasanjo.
Amma kuma a halin da ake ciki, abin da ke hitowa wanda mutane dai suke gani shine kamar ainihin shi Obasanjo baya goya maka baya, musamman a takarar da kake
To me goyon bayan Obasanjo zai ƙara maka?
Amma lokacin ka ce kun haɗa kai kun ciyar da Najeriya gaba.
Eh, mun yi aiki tare, mun haɗa
Wasu za su ce ya kamata a ce yanzu ya zo ya goya maka baya idan domin a ci gaba.
To Mutumin da bai taɓa cin zaɓe ko a akwatin shi ko a ƙaramar hukumar shi ko a jiyan shi ba, don kawai Arewa sun rufa mar baya kuma sun rufa mar asiri, shikenan sai ya zama abin damuwa.
Ɗaya daga
Ni ba abin damuwa ba ne.
Wato ko a jikinka in ma bai goya maka baya ba.
Wallahi ba.
Bari mu koma wannan ɓangaren, menene matsayinka game da tsare El-Rufa'i da ake ciki a halin yanzu?
A ban amince ba ko kaɗan.
Kwanaki ka ce a sake shi.
Na yau ma na faɗa a sake shi. Domin ba kisan kai yayi ba. Balle ka ce ko kisan kai yayi, ai sai ka kai shi kotu, kotu ita ko ta
Ka faɗa ne dan yana tare da jam'iyyar ku ko dan ɗan ƙasa ne shi?
A'a. Ɗan ƙasa ne, hakkin shi ne. Haka tsarin mulki ta faɗa.
Gwamnatin nan ta APC ta Bola Ahmed Tinubu tana bugun ƙirjin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Me zaka ce kan wannan ƙoƙari da ta ce tana yi?
Ba a taɓa yin rashin gaskiya irin wannan ba wallahi. Ba a taɓa yin gwamnati ɓarauniya kamar wannan gwamnati ba.
Me ka dogara?
Sata. Haba.
Amma ko yau ɗin nan shugaban ƙasa ya Shugaban ƙasa ya fitar da sanarwa cewa kadarori da kuɗaɗen da aka ƙwato na cin hanci da rashawa, amma karkatar da su a je a tallafi ɗalibai haka su je su ci gaba da karatu.
Ba zai yiwu ba. Wannan ƙarya ne yake, yaudara ce. Me yasa bai yi shi tun da ya zo ya hau mulki sai yanzu da za a an fuskanci zaɓe?
Your Excellency, mu ɗan koma can baya kan batun Malam Nasiru El-Rufai ɗin nan. Wasu na zargin cewa kamar ku da yake jam'iyyar ku kamar ba kwa yin abin da ya dace domin ganin cewa an fito da shi.
Ba abin da ba mu yi ba.
Wasu na cewa kamar kawai takardar manema labarai ce kawai ake fitarwa ku ce ba ku ji daɗin da aka tsare shi ba.
To me kake so mu yi?
A me ya kamata dai a ce kun yi don ku fito da shi?
Duk abin da za a yi muna yi.
Idan
Muna ba iyalin shi goyon baya, muna zuwa wurin shi, muna aika mishi saƙo, yana aika mana saƙo da sauransu.
Your Excellency, abin da wasu ke magana shine kamar watakila shi shugabancin nan da ake ta magana, kamar abin da Malam Bahaushe ke ce ma na zanne mai ganin kokowa. Watakila yanzu kana zanne kana ganin ana shugabanci, kana ganin kamar ba a iya ba, sai lokacin da ka je ka kama madafun iko sai ka ga ashe abin da kake kallo a waje ba shine zaka je ka tadda a ciki ba. Wani irin su dabaru zaka yi amfani da shi watakila in ka je ka ci gaba wato ka ci da Najeriya gaba kamar yadda kake tunani?
Ba kamar mutum kamana ba, domin me? Domin na taɓa yi kuma na san abin da muka yi. Wanda bai taɓa yi ba ne za ka tambaye shi irin wannan magana.
To amma Akwai babbar matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya.
Kuma irin wannan tambayan.
Watakila wace dabara za ka amfani da ita domin shawo kan wannan matsalar tsaro, musamman arewa maso yammacin Najeriya?
Na ɗaya dai, ba mu da isasshun jami'an tsaro. A ce ƙasan kamar Najeriya duka yawan sojojinta bai wuce ko 250,000 ba, bai yiwuwa. Muna da miliyon nawa. Ƙasan da bata kai mu ba kamar Egypt ta fi mu jami'an tsaro, ta fi mu 'yan sanda. Me yasa mu ba za mu ƙara jami'an tsaro da kuma 'yan sanda su
Watakila tashin farko idan kai nasara, kamar guda nawa kake sa ran za ka ƙara?
Za mu zauna da jami'an tsaro mu ga me ya kamata a yi.
Ya Excellency, daga ƙarshe ƙarshe, menene matsayinka game da ko kuma matsayinka game da mata da matasa a Najeriya idan kai nasarar zama shugaban ƙasa?
Ai na faɗa maka, ba jam'iyyar da ta ba matasa da mata 'yanci kamar jam'iyyar APC.
Wato za su warwasa yadda ya dace kenan idan ka zama
In ka dubi duk waɗanda ma 'yan takara yanzu, musamman daga State Assembly zuwa National Assembly da gwamnati, za ka tarar duka matasa ne.
Amma kuma an ce da kai da wanda yake maka takarar mataimaki duk kun haura shekaru haka, kun wuce 60 70 da ake magana.
Sako na ga 'yan Najeriya shine su fita zunzurutu su jefa ƙuri'a kuma su kare ƙuri'ansu, su tabbatar da abin da suka zaɓa shi ya bayyana, shi ya tabbata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Allah sarki, hira kenan da ta wakana tsakanin DW Hausa da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Wani ɗauki lokaci mai yawa yana fitowa takarar shugabancin Najeriya, kuma a duk sanda ya fito yana bayyana kyawawan ƙudurinsa da kyawawan manufofinsa game da wannan ƙasar. To mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya mana zaɓi na gari. Ya Ubangiji, idan Alhaji Atiku Abubakar alkhairi ne ga Najeriya, idan har zai zame wa ɗan Najeriya da talakan Najeriya alkhairi, Allah ka bashi shugabancin nan.
Allah ka bashi shugabancin nan. Idan kuma ba alkhairi ba ne a gare shi da talakawan Najeriya, ka bawa talakawan Najeriya shugabanci mafi alkhairi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.